Tagulla da azurfa a Bida suna da dogon tarihi. An fara yin wannan aiki na tagulla da azurfa a ƙasar Nupe tun a ƙarni na 18, kuma sun samo asali tun daga kaka da kakanni. An ce 'yan kasuwa sun shigo daga ƙasashe irin su Senegal da Nijar da kuma Chadi domin samun su. A wasu yankuna a Bida, bukkokin laka ne aka saba gani. A ayyukan na tagulla, bukkan na zama a matsayin wuraren yin aiki, inda ake narkar da baƙin ƙarfe, tagulla, zinc da azurfa zuwa samfura daban-daban kamar tukwane, akwatuna, kayan ado, cokali da kuma faranti. An lura cewa wannan aikin sun samu farin jini matuƙa gaya a duniya a matsayin kayan ado da na gidaje na masu hannu da shuni a ƙarni na 19. Wannan mutumin yana aiki ne da wannan keke da aka maƙala a jiki. Aikinsa shi ne tabbatar da samar da iska da za a rura wannan wuta domin taimaka ma tsarin da zai narkar da ƙarafan. Dubi yadda wannan mutumin ya ajiye kayan a kan wuta. Wannan tagulla a hankali yake zama ruwa bayan wani mintuna. Sannan za a tace wannan ruwa na tagulla. Bayan haka za a sarrafa narkakken tagulla zuwa siffofi daban-daban akan ƙarfe mai nauyi. Ana sanya tagulla akan wannan kayan aiki mai suna etusi, kuma ana sarrafa shi ta hanyar amfani da guduma. Daga lokaci zuwa lokaci yakan mayar da kayan akan wuta domin ya yi laushi. Daga nan sai a fara aikin gyaran sa da kuma tacewa yayin da ake shafa mai ko kuma kananzir domin ya yi kama da azurfa. Kuna iya zaɓen ɓarin samfurin a fili ko kuma a rubuta abin da kuke so a kansu. Yana ɗaukan sa'o'i kafin a samar da samfuri guda ɗaya zuwa yanda ake buƙata, amma kamar yadda kuke gani, kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Masu kallon mu, da fatan kun ji daɗin wannan shiri na Musan Najeriya daga BTV Hausa. To idan haka ne, ku danna mana alaman ƙararrawa domin sanin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ko kuma ku bi mu a shafin sada zumunta Facebook, Instagram da kuma YouTube. A daidai wannan lokaci nake cewa mu haɗu da ku a mako mai zuwa a cikin shirin nan na Musan Najeriya.